To ga mu bakin Isa cikin garin Tillabéri mun zo, ga mu za mu shiga cikin ruwa. Za mu shiga cikin ruwa, mu gani kakana ruwa suke. Ga shi na alhamdulillahi, wagga Isa ce, ga mu muna bakinta cikin garin Tillabéri. Kenan alama wadda take nuna cewa lalle mun zo cikin ruwa, ga mu mun tahi. Ga mu mun shiga. Oh. Ga mu mun tahi. A mun shiga cikin Isa kenan. Wagga alama ce wadda take nuna cewa wagga jiha jiha ce mai albarka sosai. Duk inda ke da kwai ruwa akwai albarka. To sai dai ba mu san me ke hana ruwa gudu ba dangane da al'amuran yau da kullum, abin da ya shahi noma, kiwo da dai sauransu. To alhamdulillahi, ga mu dai mun tahi, ga mu mun shiga cikin ruwa, mun tahi za mu waccan gaba. Ga mu cikin Isa muna zagayawa, mun zo cikin garin Tillabéri. Kuma zawar da muka yi albarkacin sallah ce ta shiga ta shiga shekara 62 da ƙasarmu ta samu 'yancin kanta. Ga mutane nan alhamdulillah, sarkawa bakin ruwa suna abin da suka yi. Masha Allahu, Isa ta kai Isa. Isa ta kai Isa, gashi nan za mu shan kwana. Kenan shi ma jirgin ruwa ana shan kwana da shi, ana tahiya. Kenan shi ne masu magana suka ce aikin mutum ya bar sha mai kai, don ga a gane ba nashi ba ne. Madalla madalla, ga mu cikin ruwa mun shiga, mun zagaya, mun kewaya. Sai mu ce wannan jiha tamu tana da albarka sosai, kuma waɗannan ruwa Allah shi ƙara musu albarka kuma ya sa mu ci moriyar abin. Yana alama wadda take nuna cewa wannan ƙuduri na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, na ayi barrage de Kandadji tabbataccen al'amari ne. Ga ruwa, ga wuri, ga yanayi, sai mu ce Allah ba mu sa'a da rabo kuma ya albarkace mu, ya sa mu ci unhanin wannan, a samu wuta isassa, a samu noma, a samu kiwo, komi shi ta yi irin yadda ya kamata. Masha Allahu. Ga mu mun tahi, mun zagayo, mun komo. Madalla. Ga mu Allah ya kawo mu kuma bakin gaba lami lahiya. Masha Allah. To ga mu mun zo bakin ruwa. Mun ga dai Isa ga ta nan, mun shiga, mun zagaya, mun gani. To ko da yake mun isko sarkawa, ga sunan su ma dai suna ɗan yamatsinsu, suna ɗan abu hankalinsa kwance. Ga sunan kuma ga mata nan za su tafiya. Balaguro na za a waccan gaba ne za su, Allahu alam. To mun gode jama'a, Allah ba mu sa'a kuma ya taimake mu. Masha Allah.
Najeriya yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a birnin Yamai sun kaddamar da wani gagarumin aikin rusau wanda ya shafi dubban gidajen zana da wasu manyan gine-gine da suka hada da benaye na alfarma da kuma gidajen sayar da mai. Hukumomin fadar gwamnatin ta Nijar na zargin mutane sama da 4,000 da matakin ya shafa da zama ba a kan ka'ida ba a filayen gwamnati da ma a cikin babban shingayen itatuwa na kewayen birnin Yamai wanda gwamnatin ta shuka sama da shekaru 30 da nufin kare birnin daga barazanar hamada da kuma gurɓata muhalli. Sai dai da dama daga cikin mutanen da rusan ya shafa ko ya shafa na ikirarin mallakar filayen nasu ta hanyar doka. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan labarin.
Fadar gwamnan birnin na Yamai dai ta bayyana cewa wannan aiki na rusau zai shafi mutane 4,297 da ke zaune ba a kan ka'ida ba a filaye da girmansu ya kai sama da eka 500. Matakin rusau ɗin zai shafi dubunnan gidajen kara da ɗakunan zana na 'yan share zauna da kuma ɗaruruwan gine-gine da suka haɗa da benaye da gidajen sayar da mai kusan 10 da waɗansu masana'antu da makarantu da gidajen asibiti masu zaman kansu waɗanda hukumar na birnin Yamai suka ce an gina su ba a kan ka'ida ba a filayen gwamnati da kuma na dajin gwamna na babban shingen itatuwa da aka fi sani da Ceinture Verte. Kapitan Alkasim Mamman shine jagoran wannan aiki na rusau a birnin Yamai.
Le gouvernement a l'intention.
Ya ce gwamnati ta ƙudiri aniyar tsarkake wannan shingen itatuwa na birnin Yamai daga mamayar da wasu suka yi masa. Aikin rusau ɗin zai soma da gidaje da kuma ɗakunan zana da ke a gabanmu. Suna da wa'adin kwanaki 3 na su kwashe kayansu su san inda dare ya musu. Waɗanda ke da 'yan uwa a Yamai sukan yi tafiya ba matsala, amma waɗanda ba su da kowa kuma ba samu wani matsugunni ba, to za mu sa su a cikin motoci mu kai su a garuruwansu na asali. Waɗanda kuma su 'yan asalin ƙasashen waje ne da ke zaune a wannan wuri, za mu damƙa su ne ga ofisoshin jakadancin su da ke a nan ƙasar Nijar.
À la disposition de leur ambassade.
Bayan kammala tayar da mazauna ɗakunan zana, matakin rusau ɗin na nan gaba zai shafi gidaje da sauran manyan gine-gine da ke bakin babbar hanya da ke tashi tun daga ramfuwan ko kuma rawan na nasa farfamfe wadata zuwa ramfuwan Talwa ya miƙe zuwa unguwar Basura har zuwa hanyar da ke shiga unguwar Niamey Temil. Akwai kuma wasu wuraren na daba a unguwar Kwaratagi. Kamar da yadda Janar Audu Asuman, gwamnan birnin na Yamai, ya bayyana.
Depuis hier, un huissier de
Ya ce tun jiya mun aika da wani jami'in ma'aikatar shari'a, wato EC, yana miƙa wa mutanen da suka yi gine-ginen ba akan ka'ida ba da takardar wa'adin kwanaki 15 da aka ba kowannensu ne ya kwashe kayansa ya fice daga cikin ginin. A ƙarshen wa'adin za mu fara aikin rusa gine-ginen. Kuma aiki ne da za mu yi ta hanyar kiyaye dokar kula da ƙwace filaye ta ƙasa. Wanda ya gininsa akan ka'ida za mu bar masa gininsa a saman filinsa.
Donc sur le domaine.
Sai dai a daidai lokacin da ya rage kwanaki kalilan a soma aikin rosa gidajen da manyan gine-gine, mazauna waɗannan wurare sun gudanar da wani taron gangami inda suka nuna rashin amincewarsu da matakin rusau ɗin da hukumin suka ƙaddamar, suna masu cewa matakin ya saba ma ka'ida. Malam Ada Shibkau ɗaya ne daga cikin waɗannan mutane.
Saboda wannan duk yace zai tada mutanen ya ka tashi hankali. Wallahi in wani ya bari, wani bai bari. Mu ba mu haɗa, kira muke da gwamnati don Allah su yi haƙuri, don Allah su tausaya mutane. Yadda Allah tausaya mu suka zama bisa iko na lafiya, su bari mu zamna mu ma lafiya. Wallahi ban mu share wuri muka zo muka yi gini ba, sayar muna aka yi muka yi gini. An auna, masu gonaki sun auna ko kuma masu awo sun auna sun sayar muna, sannan Meri ta yi act din, sannan muka zo muka yi gini. Yanzu cikin kwana 14 ko 15 a ce mu tashi mu bar wannan wuri. SK gaskiya ne.
Zaka dai wasu bayanai na cewa matakin rusau ɗin zai shafi wani babban bene wanda mai shi ke ikirarin ya kashe sama da miliyan 300 na sefa wajen gina shi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.